Baba Suda, Sarkin Labari.
Har yanzu dai al'umma da dama ne ke ƙara shiga mawuyacin hali kan matsin rayuwar da ake fama da shi a ƙasar nan sakamakon cire tallafin man fetur, haɗi da rugurgujewar tattalin arziki, har ma da hauhawar farashin dalar Amurka da ake fuskanta. Gashi kuma watan Ramadana ne ke ƙara gabatowa, ga kuma tsadar kayan masarufi da kuma na amfanin yau da kullum da talakawan ƙasar nan ke fuskanta. Ko yaya za a fuskanci azumin na bana? To kowane tanadi 'yan kasuwar suka yi don sauƙaƙa wa al'umma a lokacin azumin? Idan an biyo mu a cikin shirin za a ji. Su kuwa 'yan daudin nan da ake zargin sun kai wa ofishin hukumar Hisba ari a can a unguwar Bacirawa sun samu gurbin zama a gidan gyaran hali.
An samu wa'annan mutane kimanin ƙarfe 3 na dare suna abin da ya shafi shirka da bori da wasu abubuwa, mutane suka nuna ba su aminta da wannan ba.
Rashin abinci ya sa sai ruwan zafi suke dafa wa 'ya'yansu su sha.
Haka za a ɗan ɗumama ruwa a ɗan ba su su ɗan sha, a ɗan lallashe su kawai, shikenan.
To ko idan yaran suna shan ruwan zafin yaya take kasancewa? Idan kuka biyo mu a cikin shirin za ku ji. Muna kuma tafi da rahoto akan yadda wasu daga cikin al'umma, musamman mata, ke da ɗabi'ar nan ta sakaci wajen ramuwar azumi na Ramadana. Sai su fake da juna biyu ko shayarwa, yayin da wasu kuma iyayen ba sa kula da ramuwar azumin 'ya'yansu har sai wani azumin ya kusa zagayowa suke yin ƙoƙarin ramuwar.
Gaskiya ban gama ƙarasawa ba, zan haɗe da na Ramadan.
Shin sakaci ne ko tsoron Allah? Allah dai ya kyauta.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa.
Hukumar gudanarwar kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama na farin cikin gayyatar al'ummar jihar Kano, musamman 'yan kasuwar Kantin Kwari, zuwa taron kaddamar da ma'aikatan shara na wucin gadi mutum 200 da ma'aikatan kula da filin Idi da aka yi wa lakabi da 'yan filin Idi Marshal su 150, sai kuwa ma'aikatan tsaro na cikin kasuwar Kantin Kwari kimanin mutane 100, inda za a dinga amfani da filin na Idi don yin fakin da lodi, duka da don rage cinkoso daga kasuwar ta Kantin Kwari. Yanzu haka dai hukumar gudanarwar kasuwar ta shirya tsaf don tsaftace tare da inganta harkokin kasuwanci a faɗin kasuwar a bisa sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda dama tuni kuka ji cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar samar da ayyukan yi ga matasa. Allah dai ya ba da ikon zuwa, amin. Za a yi wannan taro ne a ranar Alhamis 7 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki da ƙarfe 4 na yamma a filin Idi da ke kasuwar Kantin Kwari. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Wannan dai goron gayya ne daga shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Kantin Kwari, MD Alhaji Hamisu Sa'adu Dogon Nama.
Kano garin saye da sayarwa.
Masu ilimi in Abba ya zo za a daina inkari. Zai taimaka wa al'umma mata a yau.
A madadin hukumar gudanarwa ta cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ke gayyatar ka fatanin ilahirin shugabannin riko na ƙananan hukumomi 44 game da sauran jagorori, malamai, magada annabawa, 'yan kasuwa da ma'aikata da ilahirin al'ummar jihar Kano don yin dafifi zuwa taron bikin ƙaddamar da sabbin ɗaliban cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, wato matriculation ceremony. Babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran makarraban gwamnatin jihar Kano, wanda za a yi bisa yardar mai duka sarki Allah a ranar Alhamis 7 ga watan ukun shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 11 na safe a Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center da ke kan kwanar Gurje, titin zuwa Zaria. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Wannan saƙo ne daga Musa Isa Kera, Director Sensitization and Training, a madadin Center Coordinator Alƙasim Hussein Wudil.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya. Tunda ɗa na kowa ne.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba. Wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka mu mu sauke shirin na yau tare da ku gaba ɗaya. Amma dai bari mu fara da karatun labarai a taƙaice tare da Jakada Tijjani Adamu.
Shugaban masallatan Makka da Madina Sheikh Abdulrahman Sudais ya tabbatar da amincewar ƙarawa limaman masallatan sabon kwantiragi da su ci gaba da gudanar da limancinsu a masallatan. Sheikh Abdulrahman Al-Sudais ya bayyana hakan ne a shafinsa na X a yau Laraba, cikin limaman da aka haɗa da Sheikh Yasir Dosari da Sheikh Khalid Muhanna tare da kuma Sheikh Ahmad Hudaifi. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce an kama akalla 'yan sintiri 10 da ake zargi da mummunan kisan malamin addinin musulunci nan na jihar Sheikh Abubakar Hassan. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar ta bayyana cewa waɗanda ake zargin hukumomi ne suka kama su. Majalisar Wakilai na shirin ƙara tarar ɓatancin tutar Najeriya daga ₦100 zuwa ₦100,000. A ranar Laraba ne majalisar ta yi karatu na biyu akan ƙudurin yin kwaskwarima ga dokar tuta. Sabuwar dokar na nufin cewa duk wanda ya wulaƙanta tuta ko kuma ci zarafinta za a ci tararsa ₦100,000 daga ₦100. Idan kuma ƙungiya ce za a ci tararta ₦1,000,000. Daga ɓangaren wasanni kuwa, tunaka hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ci tarar ƙungiyar Niger Tornadoes ₦3,000,000 saboda rashin samar da isasshen tsaro a wasan da suka yi da Enugu Rangers a ƙarshen makon jiya bayan da magoya bayan ta suka tayar da tarzoma. Tijjana da mu labaran kenan.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi na komawa ofishinsa tare da bada umarnin wa'adin makonni 2 kan 'yan daudu da duk wasu marasa ji su tuba, tare da cike fam ɗin tuba na daina yin abubuwan da suke yi, tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
Za mu fara saƙon Firdausi Ibrahim na Ibawa, wadda take cewa dama an ce gaskiya ɗaya ce kuma duk inda take ba ta ɓuya, hukumar Hizba a ci gaba da aikin Allah. Subhanallahi, Allah bai baku dama ba, ta Allah ba taku ba. Hukumar Hizba muna tare da ku 100%. Wannan saƙon Umar Saya-Saya Albasu ne. Harisu Abdurrahman Durmawa Bebeji ko cewa yayi, to fa Baba su da mu dai gaskiya mun ji daɗin yadda aka sulhunta tsakanin Daurawa da Abba Kabir Yusuf. A saƙon maman Sadiq ko cewa ta yi, to fa Allah ya kare ya tsare mu daga shiga irin wannan yanayin a garinmu na Kanon Dabo da ma ƙasa baki ɗaya. To ai dama Allah ya san su kuma shi zai mana maganin su. A saƙon Abdulyassar Arafat. Naja'atu Zubair Adam ko cewa ta yi, Allah ya fi ƙarfin su. Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Maryam A Musa ta ce Allah ya ƙara mana zaman lafiya a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A saƙon Fatima Shehu Muhammad Fage ko cewa ta yi, Allah ya fi su, Allah kuma ya shirye mana da haular musulmi baki ɗaya. Masha Allah, dama da walakin goro a cikin miya, Allah ya ƙara kiyaye gaba. Wannan saƙon Fatima Sharif ne. To bara mu karkare saƙonka Salisu Abubakar Takai, wanda ya ce Baba su da kenan. Ai ko waɗancan mutanen ba za su taɓa cimma burinsu ba kuwa. Da yardar Allah sai Kano ta dawo babu wasu masu baɗala balle har a ce ta zamo cibiyarsu. Kano gari ne na mutunci da mutuntaka haɗi da riƙon addini.
Sannu da ƙoƙari Abdulkadir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda azumin watan Ramadana ke ƙara kusanto mu, kasancewar lokaci ne da ake buƙatar abubuwan amfani daban-daban domin amfanin kai da kuma bayarwa ga mabukata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, yanzu haka ana cikin wani mawuyacin hali na tsadar kayan amfanin yau da kullum ta kowane ɓangare. Hakan ta sa su da yawaiwayi wasu daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a nan jihar Kano don jin ko sun yi duba da halin da ake ciki na matsi tare da faranta ran mai azumi don samun gwaggwaɓar lada a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan hakan ne muka tuntuɓi mai magana da yawun ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata, reshen kasuwar Singa, Comrade Bashir Mahmud Madara, wanda ya ce dama suna yin sassauci duk irin wannan lokaci, bare kuma a irin wannan yanayi na matsin halin rayuwa.
Shirye-shirye ba za su wuce wanda aka saba yi ba a kowace shekara idan azumin watan Ramadana ya gabato, duk da ita wannan shekara ta zo da akasi san shekaru 26 ko 27 wanda masana suke faɗa ba a taɓa samun shekarar da ta zo da hawa-hawan farashin kayayyaki musamman na masarufi irin wannan shekara ba. Kiran da aka saba yi ko kuma abubuwan da muka saba yi a matsayinmu na 'yan kasuwa kuma shugabannin 'yan kasuwa shine na farko dai a karan kanmu mu rage farashin kayayyakin da muke sayarwa ko da da ₦1 ne. Allah ka yi sassauci kuma mai saya zai ji daɗi, kuma za ka yi tawassali da wannan abun da ka yi wajen neman yardar Allah subhanahu wata'ala a dukkan al'amuranka. Abu na biyu, shugabanci na 'yan kasuwa yakan bibiyi manyan masu halinmu na kasuwa, roƙe su kamar yadda manyan shugabanni tun daga kan mai girma gwamna da malamai suka yi ta kiraye-kiraye, mu ma dai hakan muke yi.
Kamar Rabiu Abubakar Tumfafi shine sakatare janar na ƙungiyar kasuwar Dawanau, ya shaida wa jakada Yusuf Nadabo Ismail cewa tun kafin karatowar watan azumin suka yi kira da 'yan kasuwar kansu sassauta farashin don al'umma su samu sauƙi.
Kasancewar wata mai alfarma na azumin Ramadan yana gab da zuwa, muke kira ga 'yan kasuwanmu da a samar da hanyar da za a iya samar da wani sauƙi wanda zai taimaka al'umma, musamman yanayin da aka tsinci kai yanzu na tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyakin masarufi. Kuma alhamdulillah, 'yan kasuwanmu sun amsa wannan kira namu, kuma sun ƙirƙiro hanyoyin da za su iya sauƙaƙawa al'umma, musamman kayayyakin masarufi ɗin da ake ta ƙoƙarin a shiga shi wannan wata na Ramadan.
Sakatare, zaka ga idan irin wannan lokaci ya yi, wato mutane suna yi wa kayayyakin su ƙarin farashi. To ku daga nan ɓangaren na kasuwar Dawanau, wane mataki za ku ɗauka don daƙile wannan a cikin kasuwar taku?
Gaskiya mu a kasuwar mu dama ba a fiye samun irin wannan abun ba, tunda 'yan kasuwar mu idan sun siyo kaya daga kasuwar ƙauye suna ɗora ƙaramar riba ne.
Kan batun ne jakadiyarmu Maryam Ahmad Alim Manzo ta ji ta bakin al'ummar gari, ga dai su da bakin su.
Gaskiya muna nan dai muna jiran wasu abubuwa kafin mu fara tanadin, amma gaskiya ana cikin yanayi, sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana tallafi.
To dai gaskiya mu dai har yanzu ban fara tanadin komai ba. Muna nan dai muna tsammanin warabuka, Ubangiji Allah ne ya sa mu dace.
To ko me addinin Musulunci ya tanada akan batun sassauci akan kasuwancin? Malam Ali Dan Abba ɗaya ne daga cikin malamai a nan jihar Kano, shine wanda ya amsa mana wannan tambayar ta hanyar yin sukuwa da zamiya da hujjoji daga kitab wa sunna.
Abinda musulunci ya tanadi gare mu shine samun tausayi tsakanin junannakin mu. Allah yana rahama ga mutanen da ya zama cewar suna tausayawa bayansa. To shine har ma ake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana yanda musulmi yake zama dan uwan musulmi. Al-muslim akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Sannan Allah yake faɗa mana innamal mu'minuna ikhwa, wato mu'minai yan uwan juna ne. Dan haka ya kamata mu tausaya al'ummar mu ce tsoron Allah. Wannan baya nufin cewar a tsawwala mutane ko kuma a gallaza musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'ar samun jin kai ga 'yan kasuwar da ya zama na cewar a sayansu da sayarwarsu to suna kawo tausayi, suna kawo sauƙi. Shine yake faɗin rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara, wato Allah ya ji kan mutanen da ya zama na cewar a cikin kasuwarsu a saye da sayarwa to suna tausayawa bayan Allah.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana sakonnin ra'ayoyinku ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Muna dako. Mun kuma wallafa labarin a shafinmu na Facebook, ga kuma abin da wasu ke cewa tare da jakada Abba Ibrahim Lafazi.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Bilkisu A. Matage, wanda take cewa sai dai Allah ya sassauta mana, ga azumi ya kusanto. Kabiru Yalo Garko Minjibir ya ce salam Baba Suda, a gaskiya mu dai muna ga Allah kawai, ba abin da za mu ce. Safiya Ibrahim ta ce Allah ya kawo mana ɗauki. Samuna Abdullahi Fanshekara ya ce magana gaskiya Baba Suda, wannan kusantowar azumin sai dai mu yi addu'ar Allah ya ba mu abin da za mu ci. Alfazazi Bala iya ƙarfi ya ce muku a kasuwarmu ta kayan gwari a garin Ƙarfi muna sassautawa saboda gabatowar watan azumin Ramadana. Yusuf Samuna Ahmad ya ce mu dai akasarinmu a yankin mu ma za mu sassauta tun da watan azumin Ramadana ya taho. To mu karkare da saƙon Harisu Abdulrahman Darmawa Bebeji, wanda yake cewa salam alaikum Baba Suda, gaskiya ni dai sai dai na ce Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, kuma 'yan kasuwanmu a ji tsoron Allah. Kaɗan daga cikin sakonnin da kuka turo mana kenan a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Aisha Fagam, gare ki.
To sannu mai karatun ra'ayin jigo, za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Ina 'yan tebura a kasuwar kantin Kwari, ku saurara ga wani muhimmin saƙo a gare ku.
Muna sanar da dukkanin wani ɗan tebur da yake kan teburin ƙarfe na ƙungiyar Kantin Kwari cewa dukkanin wanda bai biya kuɗin teburin da yake kai ba ya je ya biya, da wanda ya fara biya bai cika kuɗin teburinsa ba. Sannan akwai kuɗi na ƙa'ida na ruro da ake biya. Ka duba takardarka da ka mallaki teburinka, za ka ga akwai ₦10,000 da ake biya ta ƙa'ida. Direct ka je ka biya. Sakamakon shigowa da KNUPDA suka yi, muka dakatar da su cewa ba mu sanar da mutanenmu halin da ake ciki ba. Suka umarce mu da mu sanar da mutanenmu. Kuma direct wannan kuɗi za ka biya shi ne a ofishin Shehu Sani na KNUPDA, ko ka bawa ciyaman na layinka da lambar teburin ka je ya biya ma, ko ka tafi KNUPDA direct ka je ka biya wannan kuɗi. Allah ya ba da ikon biya. Sanarwa daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan tebura ta Kantin Kwari, ƙarƙashin jagoranci ciyaman na ƙungiya Alhaji Ali Gundumi, mai magana Muhammadu Inuwa, PRO2 na ƙungiyar 'yan tebura ta Kantin Kwari.
Lillahi, ga sauƙi Allah ya kawo mana har gidan Kanon Dabo.
Hajiya, me faru kuma?
Aikata faran kantin nan ne na sayar da suturu daidai da zamani ya sake matsowa kusa da bukatunku masu son shiga cikin suturu mai kyau a farashi mai sauƙi.
Dama an daɗe ana bani labarin inganci da sauƙin farashin kayan Haske Textiles Trade and Alliance Limited. Suna sayar da duk wani kalar yadi ko bowel da kuke buƙata. Bayan haka,
akwai wadataccen wajen ajiye ababen hawa. Za kuma a fara bonanza tun daga yanzu har zuwa ƙarshen watan azumi ga masu sayan ɗaiɗai ko sari akan farashi mai rahusa.
Adireshin muna nan
a Civic Center, Ultra Modern Market, gini mai lamba 3, shago mai lamba 123. Don ƙarin bayani 08033818688.
Lambar WhatsApp 09070709096. Haske Textile Trading and Alliance Limited, kasuwanci da biyan bukatunku cikin sauƙi da inganci.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai rahoto akan yadda wasu daga cikin al'umma musamman mata ke da ɗabi'ar nan ta sakaci wajen ramuwar azumi na watan Ramadan, inda suke fakewa da juna biyu ko shayarwa, yayin da wasu iyayen suke yin shakulatan ɓangaro wajen kula da ramuwar azumin 'ya'yan nasu. Sai wani azumin ya zagayo su ringa yin gaggawa wajen ƙoƙarin ramuwar azumin. Shin sakaci ne ko tsoron Allah? Allah dai ya kyauta. Jakadiya Sumayya Kabir Muhammad tana ɗauke da ci gaban labarin.
A irin wannan lokaci na dab da kamawar watan azumin Ramadana, wasu daga cikin al'umma musamman mata ke da ɗabi'ar dagewa wajen rama azumin da aka biyo su a shekarar da ta gabata sakamakon shan azumin domin wata lalura ko juna biyu ko shayarwa. Da yake batun ba mace ba namiji, hakan ya sa muka fara da jin ta ɓangaren 'yan mata tunda abin ya fi ƙarfi a kansu. Abokiyar aiki Nusaiba Alhassan Zakariya ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikin 'yan mata kan yadda suke yi wajen rama azumin bayan Ramadana ya wuce.
Ina shan azumi. Wani lokacin ma ni bana ma fara rama azumin sai kusan azumi ya rage kamar sati 2 haka. Eh to ai da ke na saba, yawanci ma kullum hakan nake aikatawa.
Kin ga gaskiya dai ni ina shan azumi. Kwanaki baya dai da na shashsha ma kin ga ban rama ba. To yanzu kuma gaskiya ina ramawa, amma gaskiya kin ga yanzu ma lokaci ya ƙurace. Sai dai Allah ya yafe.
Eh, ina shan azumi mana.
Kuma kina ramawa?
Ina ramawa.
To ya yanayin ramawar taki take?
To gaskiya wani zubin yana haɗe min da Ramadan, in na gama ramuwa ta sai na haɗa da Ramadan sai na yi.
Kamar dai iwar haka dai kike yin azumi?
Eh mana, kamar haka. Yau ma to yi nake yi tunda gaskiya ban gama ƙarasawa ba. Zan haɗe da na Ramadan.
Kin ga dai ni ina shan azumi saboda shekarun baya ma na sha, ina sha amma bana rama. Shekarun baya ma kin ga da na sha ban rama.
To ko iyaye musamman mata ya suke kula da 'ya'yansu wajen ramuwar azumin idan sun sha? Lubabatu Adam Salis ta jiyo mana ta ɓangaren su.
Idan yara na suka sha azumi 'yan matan, ina sa su suna rama bayan azumi. Ana gama azumin watan Ramadan sai kuma sa su sai su rama wancan din. Saboda idan aka ce an kai wani lokacin nan shine abubuwan suke rikici, aka 'yan matan har su kai kusan wani azumin ba su rama ba.
Idan kuma na ga yaro yana da larura, zan bar shi ya ɗan ɗaga kafa ya ɗan murmure zuwa ɗan bayan wata 1 zuwa wata 2 ya rama azumin sa. Ya kamata a ce iyaye su riƙa kula da 'ya'yansu akan azumi. Da wata yarinya da ta ce mata gaskiya bata taɓa rama azumi ba, kuma na santa tun wannan yana laifin daga gurin iyaye.
Su ma wasu daga cikin mata da ke ɗauke da juna biyu sun bayyana mana yadda suke ramuwar azumi idan sun sha. Rahama Bashir Muhammad ta jiyo mana ta ɓangaren su.
Azumi tabbas ya zo, in Allah ya za mu iya yi za mu, in Allah bai yi za mu iya ba za a sauke shi. Zan gwada tun ma a wannan watan insha Allah in ya kai saba'a zan fara yi har mu shiga Ramadana, zan fara gwada in gani. Gobe zan ɗauka Alhamis a tashi da shi Juma'a. Kin taɓa yi amma yana yaro, amma dai wannan dai shine gaskiya babba.
Sheikh Jafar Haruna Jafar Dutsen Wai ɗaya ne daga cikin malaman ya bayyana wa abokiyar aiki Maryam Ahmad Alim Manzo yadda ya kamata a ce wanda ya sha azumi ya yi wajen ramawa.
Bai kamata ya zamana cewa ta sha azumi kuma lokacin ta rama azumin ya yi ba ta rama ba. Duk matar da ta samu larura dangane da sha'anin rayuwa, ya zamana cewa ta sha azumi, to idan lokacin azumi ya wuce za ta rama azumin yayin da ta zamana cewa ba ta cikin wancan larura. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyami ukar. Idan ya zamana cewa larurar mace ya shafi ciki ko shayarwa, ta sha azumi, yayin da ita ma wannan larura ta kau, za ta rama azumi kamar yadda ta san ta sha. Idan ya zamana cewa mai iko ce, mai wadata ce, to babu laifi yayin da ta zo rama azumi ta dunga haɗawa da sadaka. Wannan shine yafi lada a wurinta. Kuma wannan hukunci ya shafi mai shayarwa ne. Idan ya zamana cewa ainihin ta sha, ta rama azumin kuma ta yi sadakan, wannan shine yafi cancanta gare ta. In ba ta sami ikon haka ba kuma ta rama azumin ta faƙat.
To da fatan dai al'umma za a kiyaye, musamman ma mata. Sumayya Kabir Muhammad, Baba Suda.
To da fatan za a ringa kiyayewa wajen ramuwar akan kari, ke kuma Sumayya sannu da ƙoƙari, da fatan ba kya cikin masu jirkinta ramuwar har sai lokaci ya ƙure. Su kuwa 'yan daudin nan da ake zargin sun kai wa ofishin hukumar Hizba na unguwar Bacirawa ƙarshen kwalta da ke nan jihar Kano hari a baya-bayan nan, sun samu gurbin zama a gidan gyaran hali. Jakada Yusuf Nadabo Ismail yana da ci gaban labarin.
Babbar kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin alkali Muhammad Sani Ibrahim ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali su kimanin biyar. Ana tuhumar su da laifukan da suka haɗar da haɗa baki da ɓarna da kuma bori da kuma laifin keta, laifukan da suka saba da sashi na 121 da sashi na 277 da kuma sashi na 364 sai kuma sashi na 386. Matasan sun haɗar da Nasiru Hamisu, Aminu Sani, Awwal Haruna da Awwal Tasu da Musa Umar. Kunshin tuhumar ya bayyana cewar a ranar 28 ga watan biyu da misalin ƙarfe 3 na rana, waɗannan matasa waɗanda ake zargin su da laifin bori sun haɗa baki sun je ofishin Hisba da ke Bacirawa a ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda suka fasa gilashin wata mota ƙirar Homa, suka kuma fasa gilashin ofishin Hisba ɗin. A yayin da aka karanta musu kunshin tuhumar, sun musanta zarge-zargen da ake yi musu. Lauyan da yake kare su, Barista Aliyu Bashir Buba, ya roƙi kotun da ta sanya su a hannun beli. Sai dai lauyan gwamnati, Barista Zaraddin Musa, ya yi suka akan wannan roƙo. Kotun ta sanya ranar 15 ga watan gobe don ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan wannan gaba. An kuma yi umarni da a ci gaba da tsare su a gidan gyaran hali zuwa waccan rana da muka ambata. Mun zanta da lauyan waɗanda ake ƙara, Barista Aliyu Bashir Buba, wanda ya mana ƙarin haske.
Idan aka lura a ka'idar doka, shi alkali shine yake da dama wadda zai nazari akan roƙon da lauya yi.
Sai dai daga ɓangaren mutanen unguwa, su ma sun bayyana mana matsayarsu.
Kamar yadda muka sani, dukkan mu musulmi ne, an taɓa wani abu wanda ya shafi addinin mu kuma ya shafi al'adar mu a matsayin mu na Hausawa. Majority akwai al'adun mu da sun daidai da addinin mu.
Yusuf Nadabo Ismail, Baba Suda.
An gaishe da Nadabo, da fatan kuma za ka kawo mana ci gaban labarin a zama na gaba. To a nan kuma tsabar rashin abinci ne ta sanya wasu ma'aurata ke dafa wa 'ya'yansu ruwan zafi su sha sakamakon tsadar rayuwar da aka samu kai a ciki. Don jin ci gaban labarin ga jakadan su da Hassan Mamuda Ya'u.
Tun da fari dai wani magidanci ne mazaunin unguwar Sheka Gidan Leda da ke karamar hukumar Kumbotso wanda ya maganta kan halin matsin rayuwar da ake ciki a yanzu, inda ya ce yanzu haka tsadar rayuwar da ake ciki ta kai gaba ma iya ɗora tukunya a gidansa, har ma take kaiwa da har ruwa suke ɗorawa a tukunya idan ya yi zafi su baiwa 'ya'yan nasu su sha saboda rashin abinci.
Wallahi halin da ake ciki, kaga yanzu ina maka hira nan, wallahi tun jiya ban ci abinci ba. Kuma kana ga yara ga to ya za ka yi, Allah ya jarabe mu a wannan al'amari. Yara sun kai bakwai. Haka za a ɗan ɗumama ruwa a ɗan ba su su ɗan sha a ɗan lallashe su kawai shikenan.
A nata ɓangaren, wata mata ita ma mazauniyar unguwar Sheka Gidan Leda ta ce akwai wani attajiri da yake ƙoƙarin tallafawa mazauna yankinsu da kayan abinci da suka haɗar da masara da shinkafa da gero da dai sauransu domin rage wa masu ƙaramin ƙarfi wani raɗaɗin rayuwa. Sai dai kuma sun zargi masu rabon suna rabawa waɗanda suka ga dama ne. A don haka ne ma ta yi kira ga attajirin da yake bayar da tallafin da ma sauran mawadata da su yi abin da ya dace don ganin an rage wa masu ƙaramin ƙarfi matsin rayuwar da take Damunsu.
Muna cikin tashin hankali da bacin rai, saboda ba abu mai bakin ciki kaga an zo an ba makocinka abu kyauta ne fa, shi wanda ibada din shi bai ji kyashi ya ɗauko ya ba da ba, sai wanda za su ɗauka su raba.
To da fatan masu halin za a yi abin da ya dace. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sannan Hassanu, to da fatan Allah ya kawo mafita dangane da halin matsin rayuwar da ake ciki. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ta ce sautin shirin, sai kuma jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu. Sunana Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.